الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Laraba, daren Alhamis, 3 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 13 da watan uku miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan watan na Ramadan da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda yau shine darasi na uku a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna cikin Suratu Shura, a inda a jiya mun fassara aya ta 3 zuwa ta 4, mun fassara aya ta 4 zuwa ta 5, afwan. Mun kai ƙarshen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard, ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Yau da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu fassara aya ta 6 da ta 7. Idan lokaci ya ba mu dama mu ɗora a aya ta 8 da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alƙiyama. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wallazina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafizun alaihim wa ma anta alaihim biwakil. Allah ya ce: wallazina ittakhadhu min dunillahi awliya, min dunihi awliya. Lalle wa'anda suka riƙa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, suka riƙe wasu ababen bauta, auliya ana nihin allolin da suke bautawa, suke neman taimakonsu.
Suke neman gudunmuwarsu, suke neman su cire su daga damuwa da baƙin ciki da kuma watan larurori na rayuwa, har ma suke sujuda da wa'annan allolin, suke kuma neman kusanci zuwa ga wa'annan ababen. To wa'annan masu wannan sifar da su da abin da duk suka riƙa na bautar Allah wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, da suka sanya wa'annan ababen kiyoshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ba zai bar su ba a haka. Shine Allah ya ce Allahu hafizun alaihim, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai bar su ba a haka. Allah yana rubuta hafizun alaihim, ai Ubangiji yaktubu a'malahum, Allah yana rubuta ayyukansu, allati ya'maluha, duk abin da suke aiwatarwa na aiki Ubangiji yana rubuta wannan abun, wa yuhsiha, kuma Allah yana kilge wannan abun, wa ya'murul mala'ika bi kitabatiha, kuma Allah yana umurtar mala'iku da su rubuta wa'annan ababen, wa ihsa'iha, su ma su kilge su lissafe duk abin da suka aiwatar na bautar wani Allah, sannan kuma wa hifdhiha fil kitabi, su kiyaye wa'annan abin a cikin littafi da yake wajen su mala'ikun wanda Allah ya taskace a wajen su. A wannan ayar 'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna muna haɗarin riƙe wani abun bauta wanda ba Allah ba. Allah yana ba mu labari akan duk wani a duniya wanda ya riƙe wani abin bauta wanda ba Allah ba. Ahal auliya a nan ana nihin ababen bauta. To Allah ce tabbas ku karanta wa duk wanda zai riƙe wani abin bauta wanda ba Allah ba, da zai dinga neman taimakonsa a rayuwa, ko zai dinga zuwa neman sagun ya nemi sa'a a wajensa a rayuwa, ko kuma Allah ya sanya sa cikin damuwar da babu mai maganinta sai Allah, sai ya sakankance a rayuwa cewa malam wane ya isa da ya bi wannan ya magance min wannan damuwar. Allah ya ce ba za mu bar masu wannan ɗabi'un a haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala hafizun alaihim, mai kiyaye waye akan duk abin da suke aiwatarwa. Kiyayewar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a nan na farin shine Allah yana rubuta duk abin da suke aiwatarwa, domin Allah bai bar mutane kara zube ba. Allah sai da ya wakiltar da mala'iku akan su zamanto masu rubutuwa duk abin da ɗiyan annabi Adam suke aiwatarwa. Wa inna alaikum lahafizina
إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
kiramun. Sai ya ce Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, ba shakka wa ku ɗiyan annabi Adam, Allah ya ce akwai masu ƙilge duk abin da kuke aiwatarwa. Lahafizina, masu ƙilge duk wani abin da kuke aiwatarwa, suna kiyayewa. Idan ka fito da safe ka yi gulman wani sun rubuta, idan ka yi sallah suna rubutawa, ka yi zakka suna rubutawa, ka karanta ƙur'ani suna rubutawa, ka sadar da zumunta za su rubuta, ka kai ka kyautata ma mahaifanka za su rubuta, ka ciyar da iyalinka za su rubuta, ka ci zalin wani za su rubuta, ka ƙware wani za su rubuta. Duk abin da kuke aiwatarwa Allah ce mun sanya masu lura a kanku. Sai Allah ce kiraman katibi, na mutane wa halitta ce mai daraja da girma, suna rubutawa. Allah ce ya'lamuna ma taf'aluna, sun san duk abin da kuke aiwatarwa a rayuwa. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala hafizun alaihim, Ubangiji mai kiyayewa ne. Bayan shi Allah ya bar abun, ahsahu Allah, Allah ya kilga abun, domin ya tabbata a hadisin al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullahi ta'ala, idan aka tashi alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai cewa waɗanda suka tarar da mummunan abu, sai ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah ce ayyukanku ne da kuke aiwatarwa a duniyan, ni Allah na kilge ta, na lissafa muku ita. Duk abin da za ka aiwatar wallahi za a rubuta maka, in alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Duk abin da za ka aiwatar kake tsammanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai sani ba, wannan abin ya zamanto abu ne da za ka furta da baki ko abin da za ka aikatarwa da gaɓai, abin da ke zuciyarka ma Allah ya san da shi, to ina da kuma abin da ka fitar fili ka aiwatar a rayuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙirge wannan abin, ya ce innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukanku ne inji Allah. Allah ce nike ƙirge, nike lissafe ta.
Faman wajada khairan falyahmudullah. Duk wanda ya zo alƙiyama aka ba shi littafinsa da hannun dama, ga tarin lada da tarin ayyukan alkhairi, Allah ya ce kawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ala tawfiqihi laka, da Allah ya datar da kai ka zamanto ka samu dacewa da wannan abun. Domin ba dubarar ka bace, ba iyawar ka bace, ba wai dan kafi kowa ba ne, a'a, tawfiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa man wajada ghaira zalika, duk wanda ya zo alkiyama ya tarar an ba shi littafinsa bai yi kyawu ba, Allah ce fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa, kansa ne ya cancanta ya zarga. Allah ya samu da wanye lafiya. To Allah yake cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya, lalle waɗanda suka riƙi ababen bauta koma bayan Allah da suke neman taimako a wajensu, suke neman sa'a, har ma suke kai ƙarar Allah a wajen bayin Allah. Allah ce Allahu hafizun alaihim, Ubangiji yana ƙilge duk abin da suke aiwatarwa, shi da kansa yana ƙilgewa, mala'ikunsa ma suna ƙilgewa. To kalmar auliya jama'a a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya maimaita ta a wurare da dama. Kalmar al'auliya daga wali ne. Alwaliyu kuma a ƙur'ani Allah ya yi isti'imalinsa da siga da dama. Wani lokaci zai zo a siga ta mufradi, wani lokaci kuma ya zo da siga ta jam'i. Kuma ma'anonin suna da bamban da juna a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani lokacin zaka ga Allah yana amfani da auliya ko wali, Allah yana nihin annasir, wanda yake taimako, ba ana nihin majibincin lamari ba ko a kuma abin bauta. Ana nihin wanda yake agazawa, wanda yake ba da gudunmuwa, wanda yake taimako, kuma ya kamata a nemi taimakonsa. Idan ka karanta Alƙur'ani mai girma, Allah yana ba mu labari akan kafirai. Allah ce innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah, innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah. Wannan la'arafi ce aya ta 3. Allah ce innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah, tabbas su kafirai sun riki shedanu a matsayin ababen da suke neman nasara da sa'a a gunsu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya fi cancanta da ka nemi taimakonsa, ka nemi agajinsa a rayuwa cikin abin da babu mai yi sai Allah. A marmakon su mai da al'amarinsu ga Allah, su nemi taimakon Allah, sai suka kuma suna neman taimakon shaidanu a cikin abin da ba mai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yana ba da labari game da masu imani. Allah ce indama waliyukumullahu wa rasuluhu, sani dai wanda yake mai taimakon ku shine Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ko wanda ke taimakon bawa wanda ba Allah ba? Tun kafin ka zo duniya ba Allah yake baka gudunmuwa da agaji a rayuwa tun kafin mutum ya zo duniya. Wani zai ce to taya Allah ya bashi gudunmuwa tun kafin ya zo duniya? Abincin da ba mahaifinka ya ci aka mayar da shi maniyin ya zamanto wannan abun Allah na kare sa. Sai a wuri na musamman Allah ya kai sa ya taskace sa. Lokacin da aka ɗauki cikinka, wuri na musamman Allah ya sanya sake kula da shi. Da cikin ya zamanto cikin kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ke baiwa abun kariya. To kaga shi Allah shi ne ya kamata a ce kare mu taimako ba bayunsa ba. Wani lokaci kalmar alwaliyu tana zawa da ma'anar arrabbu, abun bauta. Kalmar alwaliyu tana zawa da ma'anar arrabbu, kamar da Allah ce wallazina takhadhu min dunillahi awliya awliya Allahu hafizun alaihim. Kaga nan ana awliya ana nihin ai uban aliha, ababen bauta, ana nihin ababen bauta. Haka a suratul An'am Ubangiji ya maimaita irin wannan zancen. Allah ce qul a ghayra Allah attakhidhu waliya, yanzu ka tambaye su koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata na riƙa a matsayin abin bauta? Yanzu na bar Allah na riƙi wani abu wanda ba Allah ba in bauta masa? Hankali zai yarda da wannan abun? A ce ga mutum ya riƙe wani abin bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wani lokaci kuma aran Qur'ani yana zauwa da kalmar alwali, ba ana nihin Ubangiji ba, ba ana nihin mai taimako ba, ana nihin ɗanɗa, ana nihin ɗanɗa.
Ɗan ɗa a Ƙur'ani Allah ya tabbatar, ya yi amfani da lafazin alwali don ya tabbatar da shi. Ka karanta Suratu Maryam, a tarihin annabin Allah Annabi Zakariya, mahaifin Annabi Yahya, da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyya. Ya ce fahab li min ladunka waliya, ya Allah ka bani kyautar ɗan ɗa. Kaga fahab li min ladunka waliyan, nan waliyan ba ana nihin Ubangiji ba ne, ba ana nihin kuma abun taimako ba, a'a, ana nihin ɗan ɗa. Ya ce ya Allah ka bani kyauta daga wajenka, kyautar mi? Sai ce waliyan, Allah ka bani kyautar ɗan ɗa. In kana son ka fahimta sai Allah ce yarithuni, ɗan da zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub, kuma ya gada daga yallan Annabi Yaqub. Sai ya ce waj'alhu rabbi radiyan, kuma Allah ka yarda da shi. Jama'a mun fahimta? Kaga alwaliyu ana nihin mi? Ɗa a wannan ayar. Wani lokaci kuma kalmar alwali tana zauwa da ma'ana ta as-sahib, aboki. Kalmar wali tana zauwa da ma'anar aboki. Karanta Alqur'ani, Allah ya ce wala yasalu, afwan, wala yasalu hamimun hamima. Nan ya zo a kalmar abun hamim ne. Ubangiji ke cewa walam yakul lahu waliyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbiran. Walam yakul lahu waliyun min adh-dhilli. Alwaliyu a nan ana nihin as-sahib, ma'ana baya da wani aboki. Kalmar aboki tana zauwa da ma'anar alwali kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ita a wannan wurin. Wani lokacin kuma Allah zai zo da alwali ana nihin ababen bauta na gumaka, ana nihin gumki da shaidanu. Ubangi subhanahu wa ta'ala yake cewa a Suratul Ankabut: mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil Ankabut ittakhadhat baita. Allah ce misalin wa'inda suka riki ababen bauta, suka riki gumaka ababen bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ce misalin suka misalin watan al'ankabut ne, watan gizo-gizo, kamar misalin gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyut labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah ce gida mafi rauni a duniya, gida mafi rauni a duniya shine gidan gizo-gizo, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Bincike na ilimi ya tabbatar da cewa a duk cikin halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, kowace halitta namiji ke gina gida banda al'ankabut. Yanzu idan ka ɗoka cikin mutane, da namiji da mace, waye ke gina gidan da za a zauna in aka yi aure? Namiji ko? A cikin aljannu su ma tsarin haka ne, namiji shine mai gida. A cikin dabbobi za ka iske shi ma, cikin raguna da tumaki za ka iske namiji ne, haka ne? Idan ka ɗauki al'ankabut, gizo-gizo, shi matsalar ba haka ba ne. Shi gizo-gizon matarsa ke saƙa gidan, kuma daga lokacin da ta ɗauki ciki, to abin da za ta ci za ta kashe mijinta ne don ya koma abincinta. Mijin nata za ta kashe don ya zamanto abincinta. Tana haihuwar 'ya'yan suka kai inda za su ci abinci, za su kashe mahaifiyarsu ta su ci. Sai Allah ya ce wa inna auhanal buyut labaitul Ankabut. To kaga nan a masal ladina takhadhu min dunillahi awliya, ana nihin ababen bauta na gumaka. Gumakan nan kuma sun shahi shedanu da kuma abin da za a sassaka na dutse da itace da kuma lakar da za a kwaba a yi wani gunki. Kasan yanzu ne abin suka ɗanyi sauƙi, amma a shekarun baya kafin zawo shugaban halitta ai ana bauta ma gunki. Kai har yanzu ma akwai masu bauta ma gumakan ko? Irin ka ɗauki wajejen su Indiya, suna bauta ma gumaka, wanda an yi daga game da wannan abun. Fitira ta ɗan Annabi Adam ba za ta bayar ba a ce saboda Allah kai ga ka mutum da hankalinka kuma ka je ka sassaƙo ice ka zo da shi kuma ka bauta masa. Ai wannan abun ne da wannan ne Annabi Ibrahim ya kasa mutanensa da aka zo tattaunawa. Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Da aka je ta fas'aluhum in kanu yantiqun.
Fas'aluhum in kanu yantiqun, in dai allolin gaske ne to ku tambaye su in suna magana. To wani lokaci kuma kalmar alwaliyu tana zauwa da ma'ana alqaribu fin nasabi, makusancinka a dangantaka, makusanci na jini. Kalmar alwaliyu a ƙur'ani tana zauwa da alqaribu fin nasbi, wanda kuke da alaƙa da shi ta jini. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan a suratul Dukhan. Allah ce yawma la yughni maulan an maula shay'a, ranar da ɗan uwanka na jini bai iya amfanar da kai da wani abu a inin alƙiyama kenan. Duk yadda kake da mutum, kake da kusanci da shi, mahaifi ne ko mahaifiya ce ko ƙannai ko yannai ko ƙannan mahaifa, a inin alƙiyama ba wanda zai amfanar maka da wani abu, wallahi babu. Duk yadda kaga a duniya ana tarere da kai, ana ji da kai, ana nuna ana son ka, in wani abu ya taso maka za a zo a tsaya maka, bakin wannan fa abun bakin duniya ne. Amma kana keta hazo ka je kiyama, duk dangantakar ka da mutum wallahi ta yanki. Wata qatta'at bihimul asbab, duk wani abin da ke sada ka da mutum ya yanke a wannan ranar. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna, babu wata dangantaka. Har ma tsoron kake ji a ce wani abokinka ne ko wani danginka ne, dan idan bilisai bincike ya taso tsakaninka da shi abin ba za a wange, sai abin da Allah ya yi a wannan ranar. To alwali yana zauwa da ma'ana ta alqaribu fi nasab, mutum da kuke da dangantaka da shi ta zumunta ta jini. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa anan, walladhina takhadhu min dunillahi min dunihi awliya Allahu hafizun alaihim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine alhafizu alaihim. To tambaya anan, su kafiran da Allah yake magana da su anan, me suka rika a matsayin abokin bauta? Malaman tafsiri sun tattauna kamar haka, suka ce ana iya kasa abin da suka rika a matsayin bauta akan gida guda biyu. Ababen da suka bauta ma koma bayan Allah abu ne guda biyu. Abu na farin ash-shayatin, shedanun aljannu. Shedanun aljannu. To miye ma'anar bauta wa shedan? Ai bautar su wa shedanu shine da'a da suke ma shedanu, da'a da suke ma shedanu. Kuma har yanzu akwai masu bautar shedanu. Har yanzu akwai masu bautar shedanu. Ta da za a ce za a mutum wani aiki, amma sai aljinin ya ce dole sai an so turare kala kaza, sai an yanke dabba kala kaza. Wannan da Allah ba da'a bace wa shedanu. Wannan matsayin bauta yake da shi shedanin da ya sanya duk wanda zai yi wannan abun ya bauta masa, saboda ya masa wannan shi ake cewa bauta ta da'a, saboda bai cancanta ba a yi musu da'a cikin wannan abun, ana kiransa shirku ta'a. To kuma Qur'ani ya tabbatar da ayoyi masu ɗimbin yawa a cikinsa suna bayanin cewa tabbas shaidanu akwai mutane suke musu da'a cikin irin wa'annan ababen. Daga cikin ayoyin jama'a, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Allah ce alam a'had ilaikum, yanzu ban yi alkawali da ku ba ya ku ɗiyan annabi Adam, Allah ta'budu shaitan ai Allah tuti'u shayatin. Allah ce ba mu yi da ku ba cewa kada ku yarda ku yi da'a wa shaidanu. Har ma wani za a ce ka zo gidan tururuwa tun da sahe. Akwai hanyar zufa a ce mutum ya zo gidan tururuwa tun da safe, ko a ce a'a ka rigi kowa fitowa da sahe, kakka yarda a rigi ka fitowa, ka zo magamar bakwai, magamar shidda. Kai da jin wannan kasan akwai sakarci a ciki. Allah ce to ba mu yi da kuma cewa kakku yi da'a wa shaidanu, innahu lakum aduwwun mubin, cewa shaidan maƙiyi ne gare ku wanda ya nuna adawar kiri da muzu a fili. To Allah wa za mu bauta masa? Allah ce wa ani ibuduni, doka duk in ba ta Allah bace aje ta ake yi. Doka duk in ba ta Allah bace ana iya yin rawa a kanta kuma a zauna lafiya wallahi. Amma dokar Allah in ka taka to za ka haɗu da kuma abin da baka so. Nawa aka yi dokar, masu yin dokar suke sabar da ita. Yanzu ƙasar nan ba an yi lokacin da akwai ƙungiya Ko kwamiti mai kula da cin hanci da rashawa ba? Ba haka ba ne? Kuma da bincike ya zaga su aka sun fi kowa cin hanci da rashawa. Sai aka gano sun fi kowa cin hanci da rashawa. To amma shi Allah in ya sanya doka to babu mai taka ta. Zaka ga balma annabawansa su ne gaba-gaba wajen kiyaye wannan dokar. Duk abin da Allah ya ce a yi, zaka iske annabawan Allah sun fi kowa ƙoƙarin kwatanta yin wannan abun. Kuma duk abin da Allah ya ce a bari, zaka iske annabawan Allah sun bar wannan abun. Saboda doka ce daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wa ani ibuduni, ni ya cancanta a wa da'a. Sai ce hadha siratun mustaqim, yi min da'a cikin abin da na yi umarni shine tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce walaqad adalla minkum jibillan kathira, gabanin ku ayyuku fa an yi wasu al'ummomin da shidan ya batar da su, al'umma masu ɗimbin yawa wanda ya zayyana musu ababen da ba sa da kyawu. Wasu suka bauta ma rana, wasu suka bauta ma itace, wasu suka riƙe mala'iku abin bauta, wasu ma suka riƙe annabawan Allah a matsayin ababen bauta. Duka wannan sharrin shaidanu ne. Sai Allah ce wai ba za ku hankalta ba. Malam Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce gani da wane ya ishi wane jin tsoron Allah. Allah ya datar da mu. A aya ta bi jama'a, Annabi Ibrahim da ya zo yana wa babansa nasiha, yana jan hankalinsa, yana tunatar da shi akan kada ya riƙi ya kuskura ya wa shaiɗan ɗa'a a rayuwa, cewa yi da shi ya abati la ta'budu shaitan, ya kai babana kada ka kuskura ka bauta ma shaiɗan. Me yake ni da ka bauta ma shaiɗan a nan? Yana nihin kada ka kuskura ka yi ɗa'a wa shaidanu. Ɗa'a wa shaidanu kuma shine su ce za a yi abu kaza zai same ka. Yanzu fa daga cikin masu ɗa'a wa shaidanu akwai masu ikirarin suna sunna, sunna suke yi da sunan ruqya. Mutane da dama sun zama bokaye, sun kafirta ba su sani ba. Da sunan ruqya mutane da dama sun saki layin Annabi Muhammad ba sani ba. Wasu kuma sun sani. Akwai wanda fa yana ruqya amma aljani zai bashi ba zai bashi wani laƙani, ce maka ai bari in baka wani laƙani. Kai da jin an ce za a baka wani laƙani, to ka san an samu matsala. Akwai wanda maganin da zai haɗawa aljanu ne za su ce masa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To ai kuma ai galiban shi kuma aljani baya samun confiance da mutum in ba ya saki layi ba. Idan ka ga mutum aljani yana taimaka masa a harakokinsa, to aljanin ya tabbatar 100% cewa ka rabu da hanyar manzon Allah. Ina batar mu fahimta. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ya ce la ta'budu shaitan, kada ka yi da'a wa shaidani ko shaidanu, saboda maƙiya ne. To abu na biyu da wanda suka bauta ma shine al-awthan, su riƙi gumaka a matsayin abin bauta, wanda su a gunsu suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai dalilin da yasa muke bautar su to ba wani abu ba ne, abin da ya samu ka dan riƙe muna dan bauta musu saboda su dan kusantar da mu ga Allah subhanahu wataala. Wai an sa musu cewa kai ba za ka iya roƙon Allah buƙatar ba kai tsaye Allah ya karɓa maka sai ka bi wasita. Wallahi wannan kuskure ne. Duk duniya ba wanda Allah ya toshe ƙofar ya biya masa buƙatan cewa in kana son ganinsa sai ka biyo ta wani, wallahi babu shi a duniya, babu shi a duniya. Da Allah ya zo bayani ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce idan bayuna suka tambaye ka game da ni, suna da buƙata ta du'a'u mas'ala, akwai abun da ya dame su a rayuwa, Allah ce ka ce da su inni qaribun, Allah kusa yake. Sai ce ujibu da'wata da'i idza da'an. Ji maganar ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓan kiran mai kira idan ya kiraye ni. Allah bai ce in ka tashi ka je a yi maka addu'a ba, Allah ce in ka roƙe ni, Allah ya ce zan karɓa maka, amma ga sharaɗi falyastajibu li, su karɓa ma kira na ni labar abin da nace a yi a aiwatar, abin da nace a bari a bari. Sai ce wal yu'minu bi, kuma su imani da ni. Ashe duk duniya ba wanda wai Allah ya sanya in kana da buƙata ka je ka gansa dan ya biya maka. Suna addu'a Amma kuma ba shi wanda ya zo ya ce manzo Allah ayi min addu'a haka, sai dai kaga suna irin addu'a ta gama gari haka. Amma mutum na da buƙata, to annabi ya karantar da kowa hanyar da ya kamata ya bi domin ya samu wannan abun. Sai Allah ce wa ma anta alaihim bi wakil. Kai annabi rahama, annabi sallallahu ta'ala alaika wa sallam, Allah bai sanya ka ba mai kiyaye ayyukansu. Ba mu turo ka ba duniya don ka zamanto mai kilga ayyukan da suke aiwatarwa. Kai aikinka shine isar da saƙo, ka karantar, ka wa mutane wa'azi, kai musu gargaɗi, amma lura da ayyukan mutane ba naka ba ne. Wannan a wannan gabar nake so na ja hankalin 'yan uwa masu albarka, mu raba kanmu da sawa juna idanu. Ka bar ɗan annabi Adam da ubangijinsa. Bayan cikin da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bibiyar ka gano kuskuren ɗan uwanka. Allah bai turo ka ba a matsayin mala'ika mai kula da aikin mutane. Shi kansa manzon Allah fa Allah ce sai wa ma anta alaihim bi wakil, ni ban sanya ka zamanto mai bibiyar ayyukan mutane ba, iya naka annabin Allah karantarwa. To ina da kai mai wa'azi, ina da kai mai karantarwa? Ashe duk abin da ya ɓuya daga gare ka to ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala shi. Nahnu nu'minu biz-zahir wallahu yatawalla sara'ir. A aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, abin da ya fito mana fili za mu imani da shi, abin da ya ɓoya mu bar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu duniya muke rayuwa a cikinta wanda sai dai a yi fatan Allah ya sa mu wanye lafiya. Tsakanin ɗaliban ilimi, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin ma'aikatan gwamnati, tsakanin mata, kowa so yake ya gano kuskuren wani, kuma ba don ya masa nafsiya ba, sai don ya fallasa sa a cikin al'umma. Ɗalibin ilimi wai zai zo ya saurari karatu, su jiran yake wai ka karanta aya ba daidai cewa maka ya karanta ayoyin ba. Yo a gidan ku aka saka da Qur'ani? Su kansu wanda aka saka wa Qur'anin manzon Allah ba sai da aka sa masa aka yi. Allah ne ya jibinci al'amarin. Ina fatar mun fahimta. Ba wanda yake mala'ika fa a cikin, ba wanda baya kuskure. Ba yanzu ɗaliban ilimi sun zamanto abin ya zamanto ba dan Allah ake abu wasu ababen, kana ganin wani abu wallahi ka san ba dan Allah ba ne. Ina fatar mun fahimta. Dan annabi Adam laifin da zai yi bar shi da Allah subhanahu wa ta'ala. So da yawa muna da sa idanu, kuma sa ido a musulunci haramun ne. Ka sa wa mutum idanu a musulunci haramun ne, domin Allah ya hana ka binciki abin da mutum ya ɓoye maka. Idan ina wani abu sai na zamanto ba na son kowa ya sani, ka yi ƙoƙarin ka san abin da nake aiwatarwa na kuskure, to a musulunci wannan haramun ne. Balma ya fi laifin da nake aiwatarwa zama laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne ka zo a hanya sai kaga mutum ya tsaya da yariya yana fira, dan tsabar sa idan kaga sai mutum fa sai ya tafi ya dawo ya ƙara haska fitila dogon haske wai dan ya gano wa yake hirar nan. Jama'a ba haka ba ne dan Allah. To wa ya turo ka? Allah ya rufa muna asiri. To Allah ya ce wa manzon Allah wa ma anta alaihim bi wakil. Kai manzon Allah ba mu sanya ka mai kiyaye ayyukan mutane ba, aikin ka kawai kawo mutane wa'azi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In sun ga dama su yi imani, in sun ga dama ka su yi imanin. Allah dai ya tana da duk inda zai sanya kowa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya, kamar dai haka ne musu Allah muka yi maka wahayin ƙur'ani abun karatu. Ƙur'an a ana nihin abun karatu shine ma'anar ƙur'ani. Allah ya ce arabiyyan, da muka saukar da shi da harshen larabci. Kamar dai haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka sabkar maka da abun karatu balarabe, litunzira ummal qura wa man haulaha, dan kai gargaɗi wa uwar alƙaryu maka kenan, wa man haulaha da garuruwan suke kewaye da ita, wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi, kuma kayi gargaɗi Game da ranar da Allah zai tara mutane, ranar da babu ƙwanƙwanto a cikin wannan ranar. Sai Allah ce fariqun fil janna. A wannan ranar mutane kashi biyu ne, wasu daga cikin tawagar Allah ce fil jannati, za a sanya su aljanna, Allah ya sanya muna ciki. Wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma suna cikin sa'ira, Allah ya kare mu. A wannan ayar jama'a, ita kadai da za a yi mata darasin a tsaya a fiddo suwar balaghiya da kuma durus da ta kunsa, to darasin awa 5 wallahi ba zai wadatar ba. Allah ce wa kadhalika, kamar dai haka ne, kamar da Allah ya aiko annabawa gabanin kai manzon Allah, aka sabkan musu da littafai. Kafin a sabkan manzon Allah da alqur'ani, an yi annaba da aka saukan ma da littafai. Annabi Musa an bashi at-taura, annabi Isa an bashi Linjila, annabi Dawud an bashi zabura, ga Ibrahim an bashi suhuf nasa ko, sannan shugaban halitta Allah ya bashi alqur'ani. Wannan su ne alkutubus samawiyya. To kuma akwai wasu littafan wanda ba wanda sai Allah subhanahu wa ta'ala, domin kowane manzo da saƙon da Allah yake basa. To Allah ce ƙur'anan, wani abun karatu, ba abun a ƙawata ba a ajiye ana kallo, a'a, abu ne wanda yake dan a karanta shi. Shi ƙur'ani karatunsa ake yi jama'a, ba ado ba ake da shi. Musamman ma mata, su ƙur'ani suna sun fi suka yawan ado da mi da alƙur'ani mai girma. Sai ga an zo an sa shi wani huri kawai, sai a shekara ba a karanta shi ba. Ana iya a shekara guda ba a karanta ƙur'ani ba, amma ba a taɓa shekara ba a zuba kuɗin adashe ba. Amma shi ƙur'ani ana iya shekara ba ta karanta shi ba. To Allah ya ce ƙur'anan abun karatu ne, sai Allah ya ce arabiyyan, balarabi. To me yasa Allah ya sanya alƙur'ani ya zamanto balarabi? Malamai sun tattauna akan wannan gabar kware da gaske. Daga cikin hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alƙur'ani balarabe, wallahu ta'ala a'lam, da fara shi karan kansa shugaban halitta balarabe ne. Kuma ka'ida ce ta Allah, in Allah zai turo annabi, Allah yana turo da shi da bilisani qaumihi, da yaren mutanensa. Da za a yi annabi bahaushe, to Allah sai ya sauka masa ƙur'an littafinsa da Hausa. Da za a yi annabi ba zabarme, to da su zabarmancin za a saukan masa da nashi littafin. Kowane annabi Allah yana saukan masa da littafi ne da yaren da mutanensa suke yi. Shi yasa in ka lura, ai Injila ba larabci ba ce, Attaura ba larabci ba ce, saboda shi Annabi Musa ba balarabe ba ne, Annabi Ibrahim ba balarabe ba ne, Annabi Isa ba balarabe ba ne. Shugaban halitta shine balarabe, sai Allah ya sabkan masa da alƙur'ani balarabe, da harshen larabci. To me ya sanya kuma Allah ya zaɓa sai larabcin? Suka ce saboda larabci yare ne wanda ya sha bamban da yaruka na duniya, suna da bambanci da yaruka na duniya na wajen fasaha da balaga, iya tsara zance, ka ji daɗin al'amari, babu kamar larabci. Yanzu duk mutum duk yarensa, kowane yare yake yi, in zai aje yarensa ya dawo larabcin, sai ka ji shi abun akwai shahu a ciki ko? Haka ne? Duk yadda mutum yake wani lang, in ya koma yana yin larabci, sai ka ji abun yana fita ƙwarai da gaske a yaren, a harshensa. Luga ce wadda tana da ta ƙumshi balaga. A larabcin da aka iske abu guda ɗaya, Malam Jabir, da suna 100. A larabci kadai ake samu a duk duniyar lugha ka iske abu ɗai yana da suna sun fi 100. Yanzu misalin in ka ɗauki sunan zaki a larabci, da za ka je ka yi bincike, sai ka da zaki na da suna alal aƙalla sun kusan guda 100. Kalmar soyayya da nau'ukanta, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo a cikin littafinsa na 'yan soyayya, sai da ka kusan suna 80 da wani abu na soyayya, kuma kowanne a amumin zaka, kowanne ya fi wance niya. Akwai lokacin da in ya zamanto alhubbu daban, almawadatu daban, ashaghfu daban, ina fatar mun fahimta. Akwai alhawa daban. Ba shi ba ne Abbas bin al-Ahnaf yake cewa, ya ce tafal hawa bi ibadillahi kullihim, tafal hawa bi ibadillahi kullihim. Yace so da ya so sai da zaga kowane da cikin bayun Allah, da ya zo waje na sai ya tsaya a kaina. Allah ya samu wani lafiya. To larabci akwai shi da alfaz.
Kusan duk abin da ake so a abbara a yi bayaninsa a larabcin akwai mokin da ya dace da wannan abin da za a yi amfani da shi. Kuma a wani abu, wani sirri da larabci, larabci ne a duk duniya ya ƙunshi harafin da akwai harafi guda ɗaya a cikin harufa huruful hija'iyya wanda duk duniya babu wani yare da yake da wannan harafin. Duk duniya, duk duniya cikin kowane yare ba su da wannan harafin. Jama'a mun fahimta? Duk wani yare da ka sani na duniya, yanzu misalin manya-manyan yaren duniya, in ga doka na farin sai ka a ce maka mi Ingilishi ko shine lugal ula al'alamiyya. Akwai irin lugar ta 'yan China fa, ita ma manyan luga ce saboda suna da yawa. To zaka iske suna da akwai harufan da ba su da, shine harafin dadun. Shi yasa ake cewa lugal Arabiya lugatu dad. Babu wani harafi a yare a duniya da yake da dadun a cikin hurufukinsa. Cikin kowane haruffa na duniya, a kowane yare babu langaki da take da harafin dadun a ciki, babu da. Hausa kuna da dadun mala arama? To uwa uba ma zarma ko su kha ma ba su da, sai dai ka. Ba haka ba ne? Ka ji ana ta Khalid kalaka, ana kalaka shi na kalaka. To wasu kuma ba su da shinu, akwai wanda su kwata-kwata ba su da shinu sai dai sinun. Akwai wanda kuma ba su da tha, ba su da tha. Yanzu misalin kamar ba'adari bai da fa'un, ba'adari Hausa ta adar babu fa, sai dai ho hwati. Haka ne? Allah ya datar da mu. Kowane luka za ka iske akwai harafin da ba sa da shi, amma shi larabcin ya tattaro duk wani abu. Kuma a ƙur'ani mai girma akwai wasu ayoyi guda uku sun tattara duk huruful hija'iyya. Guda biyu, afwan, ayoyi guda biyu sun tattara duk huruful hija'iyya, duk hurufukin nan guda 28 akwai cikin wannan ayar. Sai ku je ku nemi aramomi. To Allah yake cewa dai qur'anan arabiyya, qur'ani balarabe. Daga cikin abin da mu mai za cikin lugal arabiyya, galiban yaruka ba su da musanna, ba sa da diyal abu guda biyu. Yanzu misali idan ina so in ce ɗalibi sai in ce tilmizun da larabci ko? In ina so in tafi biyu sai in ce tilmizani. In ina so in je jami sai in ce talamizun. To da Hausa akwai musanna? Sai a ce ɗalibi biyu. Haka ne? A Ingilishi haka ne, a Turancin Faransa haka ne. Larabci shi ke da musanna, ba sa da musanna. Shi bature ma saboda tsabar sakarci s yake kara a lafen. Ka dibi wai mutum guda élève, ala sun a ce élève sai a ce deux élèves, sai a sa s à la fin, kuma sai a ɗauko les élèves kuma a sa s à la fin, kuma duka ana nihin can mutum biyu nan mutum uku ko jam'i. To amma larabcin ya banyace. To luga ce tana cike da balaga, sai Allah ya sanya alqur'ani balarabe. To sai Allah ce litunzira ummal qura, dan kawai kai annabin Allah kayi wa'azi, kayi gargaɗi wa uwar alƙaryu. Idan aka ce al'inzar shine a yi mutane gargaɗi akan abin da ke tunkararsu, kawa mutane gargaɗi ko kuma akan abin da suke aiwatarwa na ba daidai ba. Sai Allah ce ummal qura, dan kawa uwar alƙaryu wa'azi. To wanne ne uwar alƙaryu? Mafiya yawan malaman tafsiri in ka ɗauka Imamul Qurtubi, Ibnu Kasir, Imamu Sa'adi, duka sun koro, Imamul Baghawi suka ce ummul qura ana nihin Makka ce. Ummul qura uwar alƙaryu suka ce Makka ce. To sai malamai suka ja dogon layi akan nan, suka ce to me yasa Allah ya kira ummul Makka da ummul qura? Me yasa ake kiran Makka da uwar alƙaryu? Malamai sun yi ƙara wa juna karatu a wannan gabar. Wasu ka ce saboda ƙasa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa, wadda kusan an samu da Larabawa kafin a kafa garin Maka ba sa da gari haka, sai dai khaimat, haimomi ne gare su. To ita Makkan ita ce ta ba su damar na su gina garuruwansu. Wasu ka ce a'a, su dai nasu fahimta likauniha a'zamu qura sha'anan, saboda tafi kowane gari girman sha'ani, girman sha'ani al'amurra, tafi kowane gari girma, ba girma na faɗi ba haka, a'a, ko na yawan mutane ba shi ba ke nihi.
Kasancewar duk mutum a duniya yana da buƙata da Makka, ko babu shi? Duk musulmi duk inda yake a duniya shi da buƙata da wannan garin. To sai Allah ya sanya ta Ummul Qura. Duk garinku, duk girman ƙasarku, duk yawan al'ummarku, duk yadda gwamnati ku ta kai gwamnati, to akwai abin da cikin addini na musulunci ba ta iya kawo muku shi a cikin ƙasar sai ka ta ka baro ƙasar taku. Shine aikin haji ko? Dole duk wanda zai aikin haji sai ya bar ina? Sai ya bar garin su sai ya je Makka. Yanzu kaga azumi ba a buƙatar dole sai an haɗu wuri guda musulmi su yi azumi. Sallah bai zan dole ba duk sai an taru duka an yi sallah, kowa ya inda yake. Zakka ma haka. Amma aikin hajji duk duniya ba inda ake haɗuwa a yi aikin hajji sai ina? Sai Makka. Suka ce saboda wannan ne Allah ya kira ta da Ummul Qura, kamar ta zamanto duk wani mutum yana da bege gare ta. Al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Tahzibul Asma' wal Lughat yake cewa: wa'alam anna kathratal asma'i tadullu ala idamil musamma. Yace ka sani idan kaga abu na da suna da yawa, to yana nuna girman wannan abun ne. Kaga ai ba Ummul Qura kaɗai ba ne sunanta. A Qur'ani Allah ya kira ta wannan suna ba Ummul Qura ba, an kira ta Bakka, kuma an kira ta Makka, kuma ga ta Ummul Qura. To idan kaga mutum na da suna da yawa, to yana nuna girman wannan abun ne. Al-Imamu Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Musnad nasa ya fitar da hadisi da ke nuna girman Makka. Wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kasuwar Makka, sai annabin Allah yake cewa: wallahi innaki la khairu ardillahi, ina rantsuwa da Allah, Maka ke ce garin da Allah ya fi ƙauna da alkhairi a cikinsa. Ce ke ce gari mafi alkhairi a cikin garuruwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabbul ardi ila Allah, kuma ke ce garin da Allah fi ƙauna a duk duniya. Sai ke cewa: walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Annabin Allah ce: wallahi ba dan da aka fitar da ni ba, aka kore ni daga garin, ya ce wallahi da ban fita ba. Da ba dan da aka kore ni ba daga cikinki, wallahi da ban fita ba daga ciki, saboda girman Maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya idan ka tsayu kai sallar azahar guda ɗaya a cikin Haramul Makki, a masallacin Allah, azahar ɗaya, wanda yake wuri wanda ba Maka ba sai ya yi azahar 10,000 ya samu ladarka. Babu wani masallaci a duniya da za a ce sallah a cikinsa ya fi wani masallaci in ba masallaci guda uku ba: masallacin Ka'aba da yake Maka, masallacin Madina da yake na manzon Allah sallam, sai Baitul Maqdis. Kuma a musulunci haramun ne mutum ya ɗaura kayansa da niyyar ziyara wani masallaci in ba wa'annan masallacin nan guda uku ba. Madina in kai sallar azahar ɗaya, lada 1000 za a baka. Sai mutum ya yi azahar 1000 kakin tawa ya samu ladarka. Maka in kai azahar ɗaya sai ka yi 10,000 kakin ka samu ladar wanda ya azahar guda a cikin Haramul Makki. Ai ba sai an ga maka cewa tana da daraja da falala ba. Kuma dibi ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala a nan yake. Kuma wannan ɗakin malamai sun tabbatar da cewa nan ne tsakiya ta duniya, tsakiya ta duniya a ilmance, nan ne tsakiya ta duniya. Kuma a sama ta bakwai Allah na da irin wannan ɗakin a sama ta bakwai, kuma ya yi saiti da wannan ɗakin Ka'aban. Kuma kullum mala'iku 70,000 ke shiga a ciki suna bauta wa Allah a ciki. Malam Jabir, sai an tashi kiyama duk wanda shiga ba zai ƙara koma ba a ciki. Kuma ba wani lokacin da a Maka ba a wa Allah bauta. Yanzu ka ɗauki misali, a shekarar da Allah ya jarrabi duniya da corona, ba an hana aikin hajji ba? Mafiya yau mu sun ga abin da ya faru. Saboda ka Allah ya nuna maka daraja da matsayi da girman wannan ɗakin, tsuntsaye Allah ya tado suna tsawafi a harami, tsuntsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Kuma duk duniya babu garin da in ka je in ka dawo a ce zunubanka an wanke ka wanku sai Maka, duk duniya babu shi. In dai ka tafi China kan ka tafi China ka dawo ka yi yawon buɗe idanu, ka tafi Dubai ka yi yawon buɗe idanu, Haka ne? Ka ta yi Amerika ka gano gidaje dai ka dawo, amma a wanke maka zunubanka wallahi babu kamar Maka. Annabin Allah Annabi Muhammad cewa man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yaumin waladatuhu ummuhu. Duk wanda ya je aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi jima'i da iyalinsa ba, annabin Allah ce zai dawo kamar radda mamarsa ta haife sa, ba zunubi ko a kansa. In ka je maka ka dawo, in ka yi aikin na farin da sharaɗi guda biyu, sharaɗin farin ka yi don Allah ba don a kira ka Alhaji ba. Ka san akwai masu zuwa maka don a kira su alhazai. Akwai wadda ta zo maka, Malam Jabir, ta dawo, sai wata kira sunan ta ce, to baki san na zo maka ba, ba ta ce hajiya ba, ashe abin ya kama ta nan. To za ka yi ne don neman yardan Allah, kuma sharaɗi na biyu ka yi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka dawo zunubanka don an wanki. Sai Allah ce wa man haulaha, da garuna suke kewaye da ita, ba maka kaɗai ba, shi annabin Allah manzo ne na duk duniya baki ɗaya. Allah ya gwashi duk duniya baki ɗaya yake ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Duk wani mutum a duniya to annabi nasa ne, da mutum da aljani baki ɗaya, domin an samu aljannu ma sun imani da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi, kuma dan kawa mutane gargaɗi game da ranar da za a tara mutane, yawmul jam'i. Yawmul jam'i, ranar da Allah zai haɗa mutane, saboda tun mutanen tun daga Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe a cikin wannan al'ummar ta manzon Allah za a tayar da shi. Aljannu da mutane, kai Imamul Baghawi ya ce hadda dabbobi ma sai Allah ya tada, tun daga dabbar farko har ta ƙarshe duka sai Allah ya haɗa mutanen baki ɗaya. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allah ce hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalina. Haka ke cewa zalika yawmun majmu'un lahu nas wa zalika yawmul mashhud. Sai Allah ce fariqul la raiba fihi, babu shakka a ciki, ba wani kwankwanto cewa kiyama za ta zo. Sai Allah ce fariqun fil janna, wasu tawaga a wannan ranar, wasu jama'a idan aka tashi kiyama aka tara mutane duka. To me yasa za a tara mutane? Saboda ai musu hisabi ne. Dalilin da yasa Allah zai tara mutane gaba ɗaya kaf, dan Allah ya bincike aikin kowa da yayi a duniya. Ni za a tambayi aikin da na aiwatar gaba ɗaya, kai ma za a tambaye ka. Ya rage na wajen naka ka san musamman za mu faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai kan tabbas tambaya sai Allah ya muna ita. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Haka Allah ya ce. Sa'ar ka guda ce Allah ya sanya kana cikin 70,000 kin nan da muke fatan Allah ya tura mu tare da su, tare da su Ukasha bin Muhsin. Ka san shi Ukasha tuni ya shige a ciki bi ghairi hisabin wala azabin. To amma in ba dan haka ba, in bancin mutum 70,000 duk ɗan da mace ta haife sa, wallahi sai Allah ya tsaye da shi ai masa hisabi. Kuma hisabin nan fa farkon abin da Allah zai fara tambayar ka a cikin al'amari sallah ce. Hukuncin da za a fara yi game da jini ne wanda aka shi, kuma kowa da ka zalunta sai ya zo wa Allah ya wa Allah bayani. Ka ci zalinsa, ka zage sa, ka yi kaza, duk sai an yi wa Allah bayani. Kuma ran nan babu mai kuɗin da zai hiddo kuɗi ya belin kansa, da ayyuka ake belin mutum. Aikin da ka aiwatar ne za shi fanshe ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Sai Allah ce fariqun fil janna, wasu tawaga suna a aljanna, Allah ya sanya mu a ciki. Akwai wanda su Allah in aka ida musu hisabi, bayan an ƙare hisabi malam, da ai ita aljannan in za a shiga ba da an gida maka hisabi ne za a tura ka aljannan, a'a, tawaga tawaga ce Allah yake tura mutane. Wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara, tawaga tawaga ne. Misali idan kai aran ne mai karanta Qur'ani da natsuwa da jin tsoron Allah da tadabburi, to ka san dai akwai uwayenka cikin sahabban manzon Allah dai ko sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai su Ubay bin Ka'ab suna nan, akwai su Salim Maula Abi Huzaifah suna nan, akwai su Mu'adh bin Jabal suna nan, akwai Abu Musa al-Ash'ari da maza ce laqad utita mizmar min mazamiri ali Dawud. Arama manzo Allah ya biya gidan Abu Musa al-Ash'ari yake na kan sallah da dare, annabi ya ji sauti na tashi Manzon Allah sai ya zauna yana saurare, ji annabin Allah yana saurare. Washe gari da manzon Allah da shi sai kai, amma laqad utita mizmar min mazamiri ali Dawud. Yace Allah ya baka sauti irin sautin annabin Allah annabi Dawud. To in kai aran ma ne, to tare da su Abu Musa al-Ash'ari za a tayar da kai, sai a yi muku click group guda. Wannan tawaga ce ta makaranta alqur'ani, za a tura su aljanna. Allah ya sanya muna ciki. Billahi allazi in ka zamanto dan kallon ƙwallo, in dai kai dan kallon ƙwallo ne, to da su Messi da Ronaldo Allah zai tada ku tare. Eh wallahi lazim, ga Messi ga Ronaldo tare za ku haɗu, Allah ya tura ku zuwa inda za a tura ku. Allah ya samu wange lafiya. Allah ya ce wa fariqun fis sa'ir, kuma su tawaga suna cikin wutar sa'ila, Allah ya kare mu. To suwa yake aljanna, suwa yake wuta? Duk mai imani yana aljanna, duk mutum mai imani, duk mutum mai imani. Dama ita aljanna ta masu imani ce. Wani suka zamanto bayan Allah almuttaquna, na farin ga imani, almukhlisina kuma ga almukhlisuna kuma ga ikhlasi, ana yi dan Allah. Sannan kuma almuttabi'una li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna biyar sunnar Manzon Allah. To wa'annan su ne Allah zai kai aljanna. To ka wanda za a kai sa'ira kuma duk wanda ya zamanto ya butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi shirka da Allah, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da Allah ya ce baya so sai mutum ya aiwatar, to sai Allah ya kai sa sa'iran. To sa'ira ita kanta karatu ce mai yawa. Me yasa kira ta sa'iran da sa'ira? Darasi ne mai zaman kansa. Allah ya kare mu da ita, Allah ya kare mu da ita. Kuma da alamu lokaci yayi ko anan ya kamata mu kwana. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ce wa manzon Allah wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya, mun baiwa manzon Allah alqur'ani balarabe dan yawa mutane gargaɗi, mutanen Makka da wanda suke kewaye da ita. Sannan kuma ya mutane gargaɗi a irin alkiyama cewa ba tabbas kowa ya shirya kayansa za a je alkiyama. Sannan kuma babu shakka sai an waye gari kowa ya zo wannan kiyamar. In aka je kiyama gida guda biyu ne, in kuka dai mutum aljanna babu shi wallahi yana huta, babu inda zai ci. Allah ya kare mu da wutar, Allah ya samu wani lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.